Malam, da Allah ina so ka jawo hankalin mutane akan dagewa, iyaye su dage akan karatun addini, akan na zamani, akan yarensu saboda tarbiyyansu. Sunana Sani Jumare, Allah ya ƙara ɗaukaka. Wannan an riga bayanin ka ya gabata. Assalamu alaikum. Sunana Zainab Adam daga Tudun Nufa. Malam, tambaya ta ita ce, malam, misali idan Alƙur'ani ya falle sai a ce a ƙona, a wanke, a sha. Ya matsayin haka?
A'a, babu inda ya tabbata cewa Ƙur'ani in ya falle a ɗauke a ƙona a sha. Ni ban ma taɓa jin haka ba sai yau. Ba kuma wanda ya taɓa bada wannan umarnin. Duk wanda ya bada wannan umarnin, to wani sabon abu ne ya zo da shi, sai ka bincike shi ina ya samu. Ni dai ban san wannan ba gaskiya.
Sai kuma ga wani, assalamu alaikum, ina yi wa malam barka da wannan lokaci. Tambaya ta shine, shin mutum zai iya karanta Alkur'ani a gidan kafirai? Daga Yunus Ansari, unguwar Sunusi.
Idan ya zamanta cewa mutum yakan ɗauki wani yanki na Alƙur'ani kullum ya mai yayin nuzuri ko ya mai da shi ibada a kan kansa, ya zamanta cewa tafiya ta kama sa kuma gidan inda yake zaune gidan kafirai ne, babu abin da zai hana ya karanta Alƙur'ani a ciki. Ko ibada ma ya zama kana ciki lokacin ibada ya yi ya kama kuma baka son lokacin ibada ya wuce ka, zaka iya samun guri can gefe ka zo ka je ka ibadanka. Kuma a ibada kaga akwai karatun Alƙur'ani. Saboda haka wannan babu laifi a cikinsa.
Na'am. Malam, da Allah ina neman addu'a, wallahi na haɗu da wata jarabawar rayuwa ce, kuma malam ina so na zo na same ka na yi ma bayani ko kuma malam ka bani namban wayanka zan kira. Amma za a iya bashi sanar da shi wasu abubuwa a taƙaice wanda da zai riƙe su Allah zai bashi mafita.
To alhamdulillah, akwai abubuwa da dama wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka riƙe a rayuwa zaka samu mafita da dama, irin su a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, da irin su sirrin suratu Yasin ɗin nan, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a suratu Yasin, man qara'aha fi baitihi, wanda ya karanta ta a cikin gidansa, yati ilaihi rizqu fi kulli makan, arziki zai zo masa ta kowane ɓangare. To saboda haka alhamdulillah, insha Allah rabbi akwai addu'o'i da dama wanda za a iya bayarwa. Akwai wanda kuma wa kulli mulukil ardi namat uyunuhum fa haza ka mulkun la yuba'u bi dirhami, wanda suna da tsada gaskiya, ba abu ne wanda za a fitar da su ba, wanda Allah yake cewa alladhina yastanbituna minhu ɗin nan, wanda in ka samu a gefe insha Allah rabbi za ka same su, amma ba a media hakan nan ba gaskiya.
Na'am. Kuma ba laifi in ya kara da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin da irin su la haula wala quwwata illa billah.
Subhanaka inni kuntu minaz zalimin da abu inna billahi alil azim.
Insha Allah in ya riƙe wannan zuwa ga salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu mafita ga dukkan abin da yake damunsa.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Malam, tambaya na shine mutum ne aka aike shi ya kai kaya, da ya kai kayan sai aka ce kayan bai kai ba, kuma shi tsakanin shi da Allah haka aka bashi saƙo, ma'ana shi ya kai yadda ya kamata, sai kuma ana zargin cewa bai kai ba. Saƙo daga Ibrahim Baban Salim da Husna Hayin Ɗanmani, Kaduna.
Sai a koma wajen wanda ya ba da kayan, domin shi ɗan saƙo ne. Sai a koma wajen wanda ya ba da kayan, sai a ga mai kayan nan fa ba su kai ba. Idan ya duba ya ga haka ya bayar shi kenan, in kuma ba haka ya bayar ba sai ya tuma wanda aka ba shi kenan ya kawo ɗin. Wannan kenan.
Na'am. Sai kuma assalamu alaikum, menene hukuncin mutumin da yake jayayya akan fahimtar malaminsa, kuma shi ba karatu yake ba, amma kawai yana amfani da fahimtar malamin, kuma har rantsuwa, ma'ana rantsuwa zai riƙa yi? Nura Ado 'Yan Daɗi. Ba sai ko ka fahimci abin ba, za ka isko yanzu mabiyi shi in ana wuce wannan gaba bai san abin da ke gaba ba, bai san abin da ke baya ba, amma ko baya giji in malamai na ja sai ya shiga cikin sha'anin da ba fannin sa ba.
To na fahimci abin. Eh, haka ne. Eh.
Wani kira za ka yi ma mutane cewar a harkar nan ta malamai su ban ma malamai iyaka dai mutum ya bi abin da ya fahimta ya zauna lafiya.
To gaskiya akwai wannan matsalolin da za ga mutum idan ya zama wane shine malamin shi, to kowa fa bai iya ba. Malamin shi shine gwani. Da abin da ya faɗa ko da ya saɓa ma addinin musulunci shi zai yarda da shi. To gaskiya wannan ba ƙaramin kuskure ba ne.
Na'am.
Malamin ka in ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bi shi, in ya bi abin da manzon Allah ya ce a yi ka bi, in ko bai bi ba kar ka zama fatawar da malamin ka ya ɗauka ya bayar ita ce fatawa ta wani malamin ba fatawa ba ce. Wannan kuskure ne gaskiya.
Na'am. Sai wannan fatan alkhairi ne daga Ummi Rigasa. Sai da yake lokaci ya riga ya ƙure, zan kusan tsaya, wasu da ba su ji ba su tarbi mu a mako mai zuwa. Assalamu alaikum malam, akwai hadisin da ya hana askin banza ga ɗan musulmi?
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Ku tashi lafiya daga Haruna Ustazu.
Sosai ko in ka duba cikin Sahihu Muslim akwai ingantaccen hadisi da manzo Allah ya ce kalaful Yahuda, ku saba ma Yahudawa, domin Yahudawa su ne suke aske gemun su su bar gashin baki, su ne suke aske wani gashi nasu su bar wani wuri. To duk wanda ya aske gashin shi ya bar wani wuri, manzo Allah ce to yayi rumfan shedan. Nan inda ya bari rumfa ne ta shedan, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
To da yake.